Baba Suda, Sarkin Labari.
Dannau mai danna mutane idan sun kwanta bacci ya diro akan wani ƙato cikin dare da fararen kaya yana tartsatsin wuta.
Ai dannau iska ce a danne ka.
To fa aikin dannau ɗin ba maza ba mata.
Wai, dannau? Ai ni na san dannau.
Shi kuwa wani da aka yi rabon gado aka bashi nasa ya tafi shagon caca.
Yaro an ba shi gado ya sai da gadon nasa ya koma ya caca.
To akwai kuma masu fitsara ƙafafuwansu ‘yan na girma na girma zaman gaban iyaye.
Ka duba da tsohon daren nan haka maka masu a can wajen su 18 maza da mata.
A hannu guda kuma wani maciji ya bayyana lokacin da ake tsaka da zagayen duba ci gaban wata makaranta a garin Kura.
Ya fito daga wajen shuke-shuken da aka yi.
To kuɗan jira kaɗan muna dawowa.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Agwa Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗi. Fura mai daɗi ga gardi malam. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Ingantacciya ga tsafta malam. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Kai daɗi na furan nan ya zarta kwatance. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Ka wa budurwar ka tsarawa gunzance. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Kai ma magidanci ka siya a taƙaice. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Tsofaffi na sha da samarin gaske. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya.
Ku hanzarta kawai ku nemo damammiyar farar Country Yoghurt a dukkanin manya-manyan kantinan da ke faɗin Kanon da ko a kira 09077771879.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a. Wadda gabanin manitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin tarayya ta ce ba ta da alhakin tashin farashin man fetur da aka samu a baya-bayan nan, a wani salo na mayar da martani ga 'yan Najeriya da ke cece kuce kan ƙarin farashin. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Muhammad Idris ne ya bayyana hakan, yana mai cewa bai kamata gwamnati ta ɗauki nauyin ƙarin farashin man fetur na baya-bayan nan ba. Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatar lafiya JOHESU sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 15 da ta warware matsalolin da suka gabatar mata ko kuma Su shiga yajin aiki. Cikin sanarwar, ƙungiyoyin sun ce za su koma yajin aiki da suka dakatar a ranar 25 ga watan Oktoba idan ba a biya musu bukatunsu ba. Ita kuwa ƙungiyar masu hada-hadar ƙasa da filotai da sayar da gidaje da bada hayar su ta jihar Kano Kafada ta buƙaci mambobinta na ƙananan hukumomin jihar nan 44 da su guji sayarwa dukkanin baƙuwar fuska gida ko ba su hayar su domin gujewa sayarwa 'yan ta'adda. Shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Isa Jibril Isa mai lakabin Kaci ƙasa, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a ranar Alhamis ɗin nan. Ya ce hakan ya biyo bayan wani kiran gaggawa da jami'an tsaro suka yi musu kan yadda ake zargin wasu daga cikin dillalai na siyarwa wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne gidaje, waɗanda ake zargin suna shigowa Kano ne daga jihohin Zamfara da Katsina da Maiduguri, biyo bayan yadda suke shan lugudan wuta daga jami'an tsaro a inda suke. Takaitattun labaran kenan tare da ni Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
To yanzu kuma sai jakada Ibrahim Bashir Waziri ɗauke da saƙon wasu daga cikin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun wani auren haɗuwar 'yan kwanaki kaɗan sai ɗaurin aure.
Za mu fara da ra'ayin Nafi'u Abdullahi Unguwa Uku, inda yake cewa, "Salam Baba Suda, ina taya amarya da ango murna, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki." A ra'ayin Sabiu Lawan Ɗangor shi ko cewa yake, "Kai masha Allah, Allah yi wa wannan aure albarka ya kore dukkanin wata fitina, inda haka ake yi da wata fitina bata riƙa faruwa ba a soyayya." Shiko Sultan Yahuza cewa yake, "Su da so ga jini. Tom maza masu yamma kenan, sako daga maman ne har Kuntau. Masha Allahu, al'umma sun fara ganewa kenan saboda doguwar soyayya ba ta da wani amfani." Sako ne daga Imran Musa Jahun. Shiku Hassan S Ibrahim cewa yake, "Wannan abu yayi min wallahi." Ita ko Zainab Muhammad cewa take, "Masha Allah, kaga masu dan Allah. Baba Suda, wannan shi ake kira da tsuntsu daga sama gasasshe," daga Bashir Yusuf. Sheku Abdulrashid M Adam cewa yake, shi kenan kaga babu dogon zance da sauransu, Allah ya sanya alkhairi. Ita ko Safiyar Tayar Lawan cewa take, "Allah ya ba su zaman lafiya." Bari mu karkare da saƙon Husaini Sani Adam inda yake cewa, "Masha Allah, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo na 'yan baya."
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda dannau mai danna mutane idan sun kwanta bacci yake zuwa ya danna mutanen tashi ko motsi ya gagara. Domin dai yau wani ma ya ce shi ta kan katanga ya duro masa, ya sa fararen kaya jikinsa na tartsatsin wuta, suka yi ta kokawa ya ɗaga shi ya tashi, amma abin ya faskara. Kai ko addu'ar ma yana ta so ya karanta amma ya kasa. Idan ma ya ihu ko kururuwa a kawo masa ɗauki ba a jinsa. Ƙarshe sai bayan da ya farka ya gane ashe kallon fim yake cikin daren a wayarsa, bacci ya zo masa ga wayar ma tana tai. Ai kuwa nan da nan sai ya kashe wayar ya tsaye da fim ɗin, ya sauya ya sa karatun baƙara ya yi addu'a ya koma baccin. Amma fa sai dai dalili ya sa ba za mu sako murya ba, saboda ko ba suna ana ji za a san kowa ne ne, tunda dai fitaccen mutum ne a nan Kano. Shi ya sa Suda ya zagaya ya jiyo ko su ma mutane suna ganin dannau ɗin yana zuwar musu, kuma ciki har da mata ma don wata mata ce.
Ai ni na san dannau in zai danne ka, za ka ji abu ya zo ya danne ka kamar an ɗora maka gida a kanka. Nauyi ka yi ka yi ka motsa wallahi ka kasa, ko hannunka ka kasa ɗagawa, kana kallo ga mutane nan suna giggiftawa kana neman taimako amma wallahi ba dama. Wani lokacin in Allah ya taimake ka kana karanta ayatul kursiyu kana zuwa wala ya udu hibzuhuma ɗinnan wallahi sai ya ɗaga ka firgigit kuma sai ka tashi. Allah ka tsare mu daga dannau. La ilaha illallah. Wai dannau?
Ai dannau iska ce wacce in ka gaji ka zo ka kwanta ya asuba ya danne ka, kana jin kiran sallah ba za ka iya tashi ba.
Ni tabbas ina ganin inuwa sai in ji an danne ni, numfashi na ya ɗauke. Ni wallahi barin taƙaice muku ma har kokawa muke da dannau. In Allah ya bani sa'a ya bani nasara sai in ji dannau ya ɗaga ni, sai firgitit in tashi sai in ta salati sai can sai zazzaɓi.
To da yake dai wasu na alaƙanta abin da rashin yin azkar na kwantawa barci ko kuma aljanu, sai muka dangana da masanin al'amuran aljanun kuma malami a nan Kano, tsohon mataimakin kwamandan Hizba, Dakta Yakubu Mai Gida Kacaku, inda ya sanya hula guda biyu, farawa da ɓangaren na aljanu.
Masana da yawa sun yi maganganu kan dannau. Waɗansu suna ganin cewa dannau bai da wata alaƙa da aljanu, domin suna ganin a likitancin zamani matsala ce ta shafi ƙwaƙwalwa. Wasu kuma suna ganin a'a, ko da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ne, to zai iya samun alaƙa da aljanu, duba da cewa a cikin hadisin Muslim shaiɗan yana yawo a cikin jiki a hanyoyin da jini ke gudanawa. Shi kuma shaiɗan an ce maƙiyinka ne. To idan har maƙiyinka zai iya samun damar da zai shiga jini, ai jini yana zuwa ƙwaƙwalwa, don haka zai iya jawo dannau.
To a mahangar azkar ɗin baccin fa?
Akwai abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana kansu. Yace da zaka zo kwanciyar bacci ka yi alwala, sai Allah zai sanya mala'ika shi zai tsaranka. Sannan a wani gurin yake cewa idan da zaka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, wani gurin kuma ya ce amana rasulu ta isa maka a cikin wannan dare. To amma babbar inda ake samun matsala shine mutum ya zo kwanciyar baccin bai yi alwala ba, bai ma yi addu'a ba, ƙarshe ma ya buge da kalle-kallen fina-finan ko kuma yawan jin kaɗe-kaɗe da makamantan wannan, wanda har bacci ya kwashe shi. Kaga do ba ma dannau ba, duk abin da ya fi dannau ba sai an same shi.
To a hannu guda kuma likitocin ƙwaƙwalwa su ma suna da abun faɗa a kan batun, shi ya sa ma jakadiya Munnira Sulagarko ta tuntuɓi Dr. Aminu Shehu da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a nan Kanan.
Lokacin da muke bacci akwai sinadari da Allah ya yi a cikin kwakwalwar mutum shi ma wanda yake kowa ya hana dan kaka aiwatar da abin da kake kana mafarki. Lokacin da ka zo tashi wannan sinadarin ya fice, babu shi. Idan aka rashin sa'a wannan sinadarin bai gama bacewa ba ka tashi daga bacci, ba za ka yi motsa kwaina ba.
Haka ne, dakta, shi yasa wasu da yawa suke cewa ko suna tunanin ko aljanu ne.
Shikenan. Ba kuma Hausawa ba ne kaɗai, duk duniya da tunanin kenan. Kika shiga Google, sunan abin sleep paralysis, idan kika saka da turanci za ki ga masu zane na turawa, sannan ba kyamara suna zana wani farin aljani ya danna mutum.
Na'am.
Ba gaskiya ba ne, ba aljani ba ne, ba shaidan ba ne, ba ciwo ba ne.
Na'am.
Kin ga abin da yake ciwo ne shine zaka ba
Eh. Za ka ba mutum shawara. Na'am.
wannan ba ciwo ba ne, ina iya faruwa da kowa, kuma dukkanin mai ya taɓa faruwa da mu.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa a kan shafinmu na Facebook Dala FM Kano, kuna zuwa za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu yayo mana tsakuran kaɗan.
Za mu fara da ra'ayin Asiya Bintu Musa. A jiya zuciya ta buga sana ta ce ko dandannau ai mutum ya dage da addu'a. Nan da can dai Allah ya kiyaye mu. Inyas mai gida gyaran ya ce Baba su da haɗuwa da dannau babu daɗi. Sai ka karaɗe gari da ihu amma ba mai jinka. Ya kamata a dinga ƙoƙarin yin addu'a lokacin kwanciya bacci. Allah ya kare mu a duk inda muke. Firdausi Ibrahim na Ibawa ta ce Allah shi kyauta, an ji addu'a ta kubin mumuni. Dauda DK Fancan Tudu yake cewa Baba su da dannau kuma to gaskiya a duba lamarin. Da alama dai bai yi addu'a ba ya kwanta, don haka wannan sai ya zama izina a gare shi. Hamisu Bala Hamisi Garko yake cewa basu da tabbas muna jin labarin dannau, amma gaskiya babu wani mutum da zai ci ya gan shi har da fararen kaya. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Rusunal Shehu Kibiya ai dariya ya buɗe ra'ayinsa da shi yake cewa wasu da sarkin labari, gaskiya da nau baya kyautawa, domin wallahi kana gani kamar zaka iya tashi amma ina baka isa ba. Allah Ubangiji ya raba mu da dannau. Sunusi Sani da yake cewa a da can muna yara ya fi rena mu, kusan kullum sai ya danne mu, amma yanzu alhamdulillahi albarkacin kulawa da addu'o'i kafin bacci mun samu sauƙin hakan. Na so mu ci gaba da karanto sakonninku domin jin yadda ƙoƙari da dannau, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma za ku iya bibiyar ayyukan da muke wallafawa a shafukan na Facebook da S da TikTok ko YouTube duk Adala FM Kano, ku gani ku karanta ku yi lakin ku yi kwamen ku danna ƙararrawa, muna dakon ku, za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
Yawwa, ku mu zo mu je mu ranka ya shimfiɗe ɗin kamfanin siyar da kala-kalar nau'ikan kafet-kafet da suka yi daidai da muradin zuciyoyinku a katafaren kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Shakurkundum ɗin kamfani ne da suka kera sa'a suka yi dace da kawo muku samfuran kafet-kafet na ƙasashen ƙetare: Iranian carpet, Turkish carpet, Chinese carpet, dangin su Sufa Laila, Atlas, haɗi da shimfiɗe ɗin kafet ɗin nan Istanbul, duka a mashahurin kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Daɗin daɗawa, suna siyar da dukkanin ilahirin nau'ikan kafet ɗin da ake sawa a masallatai da gidajen angwaye da amare. Don haka walatan ta zuru babu jira, ku ziyarci mashahurin kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks da ke namba 40 kan titin Ibrahim Taiwo, kusa da gidan man Criss Cross a garin Kanon Dabo. Ko ku zage ku tsala musu tsala-tsalan kira a 08061549395 ko 08096918829. Bisalam, ɗan aike ya gama aikinsa daga kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks.
Dakta Shuwa farin cikin mai cuta sauƙi.
Auzu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sunana Dr. Shuwa Alhikima, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya. Mun sake buɗe muku babbar cibiya mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mun buɗe ta ne domin ci gaba da taimakawa al'umma masu fama da rashin lafiya. Da duk wata rashin lafiya da take damun dan adam, wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna masu tarin yawa wadda suke magance duk wata rashin lafiya da ta shafi jikin dan adam, wanda ya samu asali daga cikin ɗibbin nabawi da kuma ilimin muka na magungunan gargajiya na zamani wanda aka sarrafa su cikin ilimi da ƙwarewa ta fannin lafiya. Duk mai fama da wata matsala da shafi jikinsa zai iya zuwa cibiyar mu ko kuma ya kira mu domin jin cikakken bayani, wanda insha Allah zai samu maganin da ya dace da cutarsa, kuma insha Allah zai samu lafiya. Wannan cibiya mun buɗe ta ne a nan gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, a nan cikin garin Kano, a nan kan titin Zuro, daidai kwanan gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, office mai namba 5 saman Pizza Hut. Ko ku kira ma kan namba kamar haka: 090 60 60 35 30. Allah ya ba kowa lafiya.
Ina matasa maza da mata masu sha'awar dogaro da kansu? Ga fadama ta samu da Amzo Phone Repair Training Center, wato makarantar koyon gyaran waya kowace iri ce. Za a koya muku yadda ake saka screen da sensor na kowace iriyar waya, tare da koyar da gyaran wayar Samsung da iPhone da ma kuma wayar da injinta ya mutu. Ga kuma gyaran caja na wayoyi har ma da na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Haka zalika ana koyar da gyaran wayar da network ɗinta ya ɗauke. Gefe guda za a koyar da ku yadda ake construction na waya ko a ɗora software, ga kuma flashing da sauran gyararrakin wayar hannu kowace iri. Za a iya samun fom ɗin shiga wannan makaranta akan kuɗi ₦5,000 kacal. Adireshin mu na nan a shago mai namba 23-24 a kasuwar waya ta Alpen, shagon Naziru Ciyaman da ke sharaɗar Ja'in, kusa da gidan man Aliko, ko a kira mu ta wannan lambar waya: 09036608040 ko 08122281000. Sai kun zo.
Marabanmu. To nan kuma wani ne da aka yi rabon gado aka bashi nasa ya tafi shagon caca. Kai kaji zai ja wa gyatuminsa mai mutuwa amsa tambayar cacar da bai yi ba. Ai kuwa Hizba suna zuwa sai suka tarar har ya buga cacar an cinye shi, kuɗin gadon ya ƙare. Da ma kuma wani da ake aikin gyara a gidansu aka ba shi ₦30,000 ya siyo siminti, amma ya tsaya ya cacar da kuɗin aka cinye. Haka mataimakin babban kwamandan hukumar Hizbar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ce, da ma suka je suka tarwatsa shagunan ‘yan cacar, sai jama'ar gari suka ringa yi musu kabbara, sun samu abin da suke so, an rage mugun aiki. Su dama ya samu kabbarar.
Wanda duk inda ka je sai ka ji ana kabbara ana murna. Babban abin takaici da muke samu shine yaro an ban masa miliyan 1 ya je ya kashe ta a caca, ya koma sace-sace, ya koma ɗauke-ɗauke, ba don komai don yayi wannan cacar. Yaro yau yana daga cikin wanda muka kama dan uwansa, an aike shi je ya siyo siminti da 30,000, ya je a minti 30 ya cinye 30,000 ɗin nan bai samu komai ba. Simintin na gidansu ne ba, gidansu ake gyarawa, sai gashi ba Simintin, babu buhun simintin, babu kuɗin simintin. Unguwar Dakata inda muka tara ana caca wajen shaguna guda biyu, mun kama su da kayan aikin su da mutane wajen guda 12. Tuni mun milka su wajen manta sabo su girba abin da suka suka.
To akwai kuma masu fitsara ƙafafuwansu ‘yan na girma na girma zaman gaban iyaye.
Ba abin da yake ba haushi a tsakiyar Sabon Gari, amma sai ga yara ne na Hausawa Musulmi gaba da baya su ne suka feɗe kafafuwansu wanda suke zuwa hotel-hotel, wanda wannan abin takaici ne, abin haushi a ce yarinya ma ta bar unguwarsu ta koma Sabon Gari, nan take zuwa take sheƙi aya. Ka duba da tsohon daren nan haka muka masu a can wajen su 18 maza da mata.
To ashe kafin Sabon Garin ma sun fara biyawa ta Ɗan Bare.
Alhamdulillah, shi ma unguwar Ɗanbure akwai wani hotel da ake kai yara ƙanana wanda ana kiransa da suna Unique. Tuni mutanen mu shi ma sun je sun yi operation successfully, an kama mata wajen guda takwas da maza wajen guda uku. Kullum kira da muke da iyaye da babban murya, wannan 'ya'ya ka tabbata Allah ne ya baka ajiyar su, kuma nan tashi alkiyama zai tambaye ka.
To gani ga wane dai Hausawa suka ce ya ishi na tsoron Allah, za mu je ga labarin yadda wani maciji ya bayyana lokacin da ake tsaka da zagayen duba ci gaban wata makaranta a garin Kura. Ƙarshe aka kasa tantancewa ko shi ma ɗan makarantar ne a nan yake ɗalibta ko kuwa dai shi ma ci gaban makarantar ya je dubawa. Ashe a cikin duhuwar shuke-shuken makarantar yake zuwa cin wake. Don haka kowa ya tarwatse, shi ma ya juya ya kama gabansa kowa kyan bai ci ba. Shi ya sa ma shugaban kwamitin ilimi gatan makaranta a makarantar da muka sa kai sunansa ya ce yana da saƙo.
Ga hukumar ilimi ta jiha bai ɗaya da kuma Land and Survey da su gaba da kula da yanayin shuke-shuken da ake yi, saboda lokacin da wannan baƙi nama da suka ziyarce mu, mun yi ci karo da maciji ya fito daga wajen shuke-shuken da aka yi sakamakon duhuwa wajen da yi. Saboda haka da Allah ina kira ga ko ba a hana shuke-shuke a makarantun firamare ba, haddan sakandare ma, a yi ƙoƙari a samar da tsari wanda za a riƙa shuke-shuke ƙananu, zai samar da sauƙi wajen kawo mugayen halittu irin wayannan.
To Allah Ubangiji ya sa saƙon ya je. To yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi a cikin fannin nan namu na.
To idan ka ji tabɗijan ɗin watakila za a sha mamaki, domin dai yau za mu yi batun wani abu ne da ake kiransa da jido. Kuma jido ba na jidan kaya a kai su wani gurin ba. Kan hakan ne fannin namu na tabɗijan ya zagaya cikin al'umman don jin ko me aka fi kira da jido.
Kaman jido ruwa haka dai.
To jido kawai irin jidan kaya, ka jidi kaya ka kai wani wajen, wannan shi ne.
Ma'anan jido shine a jido kaya.
To, jido kuma kamar dai jigida ne.
Jido botiki kenan, botiki ne.
Malam Akawu Garzo wani masanin Hausa ne a nan Kano ya yi mana ƙarin bayani kan menene jidan da ma yadda yake.
Jido shine wanda yake haɗuwa kamar hadari. Gari zai limshe, zai buɗe, zai rinka limshewa yana buɗewa. Wasu ce mai girgije, wasu kuma su ce mai jido na hadari kenan. Kuma ya fi zuwa ƙarshen damuna. Idan ruwa ya fara janyewa za a ga yana yi, to wannan shine jido.
To sai mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma sauƙaƙe, wato Domain English Academy da ke Zurot a nan Kano ta fara ɗiban ɗalibai. Akwai ajin ɗalibai masu yawa da kuma ajin VIP, wanda za a je har gida ko ofis a koya wa mutum, ga kuma ajin 'yan online da ake karatu a wayar hannu ko a kwamfuta ba tare da an je makarantar ƙafa da ƙafa ba, akwai kuma ajin 'yan public speaking. Domin shiga makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma sauƙaƙe, wato Domain English Academy da ke Zurot. Sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj a Zurot a nan Kano. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu.
Har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.